Masu sauraro, barkamu da warhaka. Barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Hargitsin Rayuwa, wanda Ummu Mu'az ta rubuta, ni Mama Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa ƙaraurawa domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Hargitsin Rayuwa kashi na 38. Muryar Samu Baby a kurkusa da su da suka ji, wace ba su san lokacin da har ta ƙaraso ba, ta katse su da amsar da ya kaka ke shirin bayarwa. "Ni ce ba kamar muryata ba," ta zarce da tambayar su, "Ashe kuna garin? Yaks, baki kyauta mun ba, sai kawai ku haɗa kaya ku bar gidan babu ban kwana. Kika sa na ta bulayen neman ku, har da farko na ɗora wa Madam Sali laifi, na ce ita ta kore ku, ashe ku kuka kori kanku. Sai daga baya na samu labari a bakin ƙanwarki wai dama kin ce mata za ku gudu, kun gaji da aikin wahala wahala ko? Ina kuka koma da zama yanzu? Ina fatan inda kuka koma yanzu ya fi inda kuka baro sauƙin rayuwa. Ko da yake ma ai ga kuna gan ku shar da ku, me ya kawo ku nan gidan? Ko biki kuka zo yi?" Makotiya kaka ta haɗiye wani busasshen yawun da ya yi guntu a bakinta kafin ta tattaro ɗan guntun natsuwar da ta rage mata. Duk cikin dogon bayanin da Samu Bebi ta yi mata, tambayar ƙarshe ta fi tada mata hankali: "Ai a ina suke kuma me suka zo yi gidan?" "A nan kurkusa muke, Anti Sami, kuma aiko mu aka yi nan gidan mu karɓi sako." Ta tsinkayi muryar Falmata ta amsa tambayar ƙarshen da ya sa kaka ta saki wata ɓoyayyar ajiyar zuciya. "Sai dai mi?" Muryar Rahima ce ta ratsa wurin lokacin da take nufo su, tana shirye tsaf cikin shirin zuwa fati. "Wow, ya kaka, Fatima, kun gan ku kuwa ɗan ɗashi haka kuka sha ƙunshi. Ai da na san har ƙunshi Big Pro zai kai ku a yi muku, da na bi ku kai, amma kunshin nan ya haɗu. Wannan aiko na amarya bai fi naku kyan zane ba." Ta ƙarshe zancen tana kashewa ya kaka idan ta ɗaya da hakan yake tamkar al'ada ta ce. Murmushin yaƙe ya kakan ta yi tana mai satar kallon Samu Bebi wacce take bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya da guntun murmushi akan fuskarta. Da murmushi Rahima ta dubi Samu Bebin. "Sannu, Anti Samira, kuma ba ku tafi ba har yanzu?" "Ba mu tafi ba, Rahima," Sami Bebi ta amsa mata a taƙaice. "Ya kaka, ba za ku je fati ba ne? Na ɗauka Big Bro zai wuce da ku ta can." "A'a, ba za mu je ba, Rahima, za mu shiga ciki mu taya su aiki sai kun dawo," ya kaka ta bata amsa tana fatan ta wuce ta yi tafiyarta. Yau ɗaya ta ji surutun Rahima ya fara gundurarta. "Ok, sai mun dawo." Cikin sauri ya kakan da Falmata suka ɗaga kafafunsu suna barin wurin tun kafin Samu Bebi ta farga. Domin wata ƙawarsu ta ƙaraso wurin ta janye hannunta zuwa gefe suna kuskus ɗinsu. Ta can bayan ɗakunan gidan suka samu wuri suka zauna bisa takalman su a 'yar sassanyar inuwar yammaci. "Tab, ya kaka, yau Allah ya rufa mana asiri, ƙirsi rage Anti Sami ta tona mana asiri. Ai wallahi san ban ji daɗin jinta da na a gidan nan ba. Ko me ya kawo ta kuma oho. Ni har yanzu hankali na bai wani kwanta ba, Falmata. Ina ga kamar za ta faɗa musu gaskiya a kaina, wataƙila ma 'yan uwa ne ita da su Rahima. Allah dai ya rufa mana asiri, ya kaka." "Amin," ta amsa tare da rashin kuzari. Ba su suka fito daga maɓoyarsu ba sai da suka ga gari ya fara duhu. Daga inda suke suna iya jiyo kiraye-kirayen sallar magariba, ga kuma hayaniyar da suke ji da ke nuni da cewa 'yan biki ne suka dawo daga wurin fati. Da raɓe-raɓe da rakuɓe-rakuɓe suka bullo ta cikin gidan, iya ganin su mutanen ne ko ta ina, da alama an samu ƙaruwar wasu baƙin. Suna tsaye daga gefen ƙofar falon suna shawarar su shiga ko kuma su koma maɓoyarsu kawai su kwana a can, tunda sun san dai ko sun shiga falon ba su da takamaimai wurin kwana. "Yau Fatima, yau wa Fatima, ya kaka, tun ɗazu nake neman ku. Gaskiya kun wahalar da ni, kun san ba ɗakin da ban duba ba a sashen mu, ina kuka shiga haka? Ko kun fita ne?" Cewar Rahima wacce take ƙarasowa wurin su. "Muna daga nan bayan ɗakuna, Rahima, ki yi haƙuri, ba mu san kina neman mu ba. Har kun dawo?" "Mun dawo, daman Big Bro ne ya ce duk inda kuke na nemo ku. Kun ci abinci ne?"
Ya kaka ta girgiza mata kai, "Ba mu ci ba." "Yau wato ku zo mu je ciki, ga abinci can ku ci, na sa an ɗibar muku." Ta cikin falon suka shiga suna biye da ita, suka nufi 'yar hanyar nan da ta hau sama, suka bi ta kafar benen suka haura cikin wani babban falo wanda ya ƙawatu da kayan alatu da manyan kujeru da tsadaddun labulaye, ga ƙofofi birjik a cikinsa. Nan ɗin ma dai duk tawagar 'yan matan ne wanda ga alama sun yi ƙaura daga ƙasa ne sun dawo sama. Dararrakinsu da shewa sun cika wurin, banda ɗan wani sassanyen sauti da yake tashi a cikin falon ta cikin wasu mulamulan sifikoki da suke a kowace kusurwa na falon. Daga bakin ƙofa siya kaka suka ja tunga, Rahima ta kutsa kanta ciki ba tare da ta lura da sun dakata daga bintan ba. Kai tsaye ta nufi wata 'yar hanya, sai gata ta bullo cikin ɗan kicin ɗin. Duk da cewa babu wasu tarkace a ciki, amma kicin cabinet ɗin kansa abin kallo ne. Kwarai kicin ɗin yana da ɗaukar hankali, kamar yadda komai na sashen yake da matuƙar tsari da kyau fiye da na ko'ina a gidan. Kai tsaye ta ɗauko 'yan madaidaitan coolers ɗin biyu ta fito da su. Turus ta ja ta tsaya lokacin da ta lura babu siya kaka a wurin. "Ina suke?" ta furta a sarari. "Suwaye?" Hafsa ta tambaye ta daidai lokacin da ta kai hannu tana ƙoƙarin karɓar cooler ɗin hannunta. Ta janye tana ba ta amsa da suya kaka da Fatima, tare da su fa muka hau saman nan. Wannan ma abincin su ne da Big Bro ce na ɗebo musu tun ɗazu. Ya mutsa fuska Hafsa ta yi, "Suwaye kuma Fatima?" Ita har ga Allah ta ma manta da sunayensu da kamaimai. "Kaman ba ni abincin na ci, dama yunwa nake ji, tun breakfast wani abin kirki bai sake shiga cikina ba." "Ni ma wallahi yunwan nake ji," cewar wata daga cikin ƙawayensu da take gida a gefe. Kankance idanu Rahima tai, "Ki rufa man asiri malama, kar ki ja min fushin Big Bro, domin sai da ya daɗa jaddada mini na ba su abinci." Kewaye su ta yi ta wuce, bata saurari Hafsa ɗin ba da take bin ta da tambayar, "Wai su waye ne waɗanda kike ta ambato ne?" Leƙawa ta yi ta gansu a rakuɓe daga gefe. "Ha, ya kuka tsaya a nan ya kaka? Ku shigo mana, ga abincin naku." "To," suka amsa suna masu sanyo kafafunsu cikin falon. A ɗage Hafsa take jifan su da kallon tuhuma. Kallon ku kuma me kuka zo yi a nan? Ku zauna," Rahima ta umarce su tana musu nuni da kan haɗaɗɗiyan shimfiɗin dardumar da take shimfiɗe tsakanin kujerun gurin. A ɗarare suka zauna. Falmata ta matsu da jikin ya kaka a saboda ji da take idanunta sun yawa a wurin. Idanu sun yawa a wurin. Ya kaka ma kanta a sunkuye yake saboda kallon banzan da Sofi take jefanta da shi a tun ƙarisowar su falon. Ba tare da karsashi ba suke can kaɗar abincin, duk kuwa da uwar yunwar da take sasukar 'yan hanjinsu da kuma yadda abincin yake da matuƙar daɗi ya wadata su da kayan girki na alfarma. Amma idanun jama'a ya musu shamaki da jin daɗin abincin. Ƙarar wayar Rahima ita ta dawo da Sofi duniyar tunanin da ta lula na son hasaso meye ne a tsakanin Dr. Hamza da waɗannan yaku bayan talakawan 'yan gudun hijirar da har ya musu masauki a cikin gidansu ya kuma jibanci lamuransu da matuƙar muhimmanci haka. "Hello big bro, ga su nan muna tare ma cin abinci suke." Rahima ta kai kallanta ga ya kaka wacce kanta yake sunkuye. "Eh, tana ci sosai ma. To idan sun gama za mu zo yanzu." "To ya kaka, wai in ji yayanmu idan kun gama cin abincin mu je, yana kiran ku." "To," suka haɗa baki wurin amsa mata. Ba a kai mintuna 3 ba Falmata ta zara hannunta tare da faɗin ta ƙoshi. Ita kuwa ya kaka dama ba wani na kirki take ci ba, don haka ita ma ta miƙe bayan ta tattare ɗan abincin da Falmatan ta zubar. Ƙarƙashin rakiyar kallon renin da mafi akasarin 'yan matan wurin ke bin su da shi, suka ƙarasa barin falon suna jin su wasai tamkar an cire musu wani mugun dafi da idanun jama'ar suka zuba masu. Daga ya kaka har Falmata ba masu son mutane ba ne ba. Rahima ta jagorance su zuwa wurin da Dr. Hamzan ya ce su same shi daga kusa da ƙofar sashensa. Tun kafin su karasa yana cewa kallon fuskarta da ita kuma ta shagaltu da kallon haɗaɗɗun motocin da suka cika harabar gidan. Wannan tana wace waccan haɗuwa. Suna ƙarasowa suka gaishe da shi, ya amsa tare da haɗa musu da tambayar babu dai wata matsala ko kuma sun ci abinci sosai ko? Suka tabbatar masa da babu, ba su da wata matsala komai, sannan a ƙunshe a ƙoshe suke.
Manyan ledojin da aka zuba musu kayayyakin su da ya saya musu na fitar bikin ya miƙa wa Rahima, gami da wata madaidaiciyar leda mai ɗauke da tambarin Downtown. "Ungo Rahima, wannan kayan nasu ne na fitar biki, ki dinga taya su shiryawa." Ta sanya hannuwan ta biyu ta karɓa tana yar dariya. "Ehe, gobe su Fatima za a cancare. Gaskiya Fatima kin ƙwace mini fada wurin Big Bro." Ta ƙarasa zancen da sigar zolaya tana kashe idon ta ɗaya. Dan murmushi su duka biyun suka yi cikin ransu, suna jin daɗin kulawar da yake basu tare da kyautatawa. Hakan ke ƙara sa yana sake girma da kima a idanunsu. Ba tare da ya kula da zantukanta ba ya ce, "Gashi," tare da ya miƙa mata 'yan makullayen sashensa. "Daga yau zuwa lokacin da za a kammala bikin, ku dinga kwana ke da su a sashe na. Daga ke sai su. Ban ce ki haɗo mini gayyar ƙawayen ki su bata min waje ba, ki kiyaye." Ya ƙarasa zancen da sigar gargaɗi, fuskarsa babu alamun wasa. "To kai kuma ai ina zaka dinga kwana tare da baƙi a sashen baba?" ya amsa mata yana barin wajen. Bayan ya ba su umarnin su tafi su kwanta ta, dare ya soma shiga. Da zumuɗi Rahima ta yi gaba, suka bi ta a baya. Ta lalle ya kaka, ku yan gatan Big Bro ne. Baya fasan kowa ya shigar masa sashi, kana shiga zai fara korarka, kar ka kai masa datti. Daga ka fita kuma sai ya yi shara ya goge kujerunsa, bala'in tsafta ce da shi kamar mai aljanun tsafta. Ta furta hakan daidai lokacin da ta sanya makulli ta buɗe yar babbar ƙofar mashigar sashen nasa. Suna sanya kafafunsu cikin kowaccensu tana gaskata kalaman Rahima da ta ce yayan nasu, yayanta mai bala'in tsafta ne, saboda tuno haɗuwarsu ta farko, yadda ta kaya a tsakaninsu, ta yadda ya fitittike ya ci mutuncinsu akan ƙazantar da Falmatan ta masa a ofishinsa, wanda a lokacin da za a faɗa musu Dr. Hamza mutumin kirki ne mai tausayi da kyautata irin yadda yake musu a yanzu, za su ce ƙarya ne. Ashe aljannin tsafta ne da shi, kamar yadda suka ji daga bakin ƙanwarsa. Ƙamshin furanni tare da sanyin ban ruwa da aka yi a wurin zuwa wani ƙamshi na musamman da yake tashi a 'yar harabar sashen nasa suka haɗu suka bayar da wani irin yanayi mai daɗi tare da samar da natsuwa ga zukata. Limshe idanunta ya kakata ta buɗe tana mai yawo da idanunta a kowane kusurwa ta wurin. Ƙwarai yanayin wajen da tsarin sa suka burge ta. Yar barandar da take ɗauke da ƙofar falon nasa, Rahima ta taka ta buɗe ƙofar tare da tura ta, ta sanya kai tana cewa, "Su ya kaka, su shigo." Sanyi da kalolin kamshin da ɗakin yake suka sa Falmata sakin wani gauran numfashi da tun shigowarsu sashen take ta jan iska ta hancinta, tana jin wata natsuwa ta musamman na ratsa ta. Tsafta ta yi a rayuwa. Cikin shauƙiya kaka ta dinga bin falon da kallo, dan madaidaicin falon da baya ɗauke da duk wani nau'in tarkace. Komai ka gani a falon amfaninsa mai mahimmanci ne, kuma yana bigiran da ya dace da shi. Tun daga kan 'yan madaidaitan kujerun da suka kewaye falon tare da lallausan kafet har zuwa kan labulayen, duk suna ɗauke da launi guda ne, ruwan madara. Sai gefe guda kuma girkakken gogaggen teburin katako ne, shi ma ruwan madarar, da 'yar kujerarsa wadda aka ajiye wata 'yar kwamfuta tare da tulin littattafai a kansa. Daga ɗaya sashen kuma ƙaramin firij ne. Daga haka babu komai a cikin falon sai sanyin AC da yake daga cikin bangon ɗakin, sai kuma ƙamshin mai ɗakin da ya riga ya kama ko ina a wajen. A ƙasa suka zauna daga su har Rahimar da take ta ba su labarin fati da suka halarta yau. Lokacin da take zazzage kayan da suke cikin leda, ta ɗora da ba su labarin bikin da za a yi na gobe har sai ya fi na yau haɗuwa da yin kyau, domin a na goben har da tawagar ango da abokai danginsa waɗanda za su iso a gobe da safe. "Wow, wayo Allah ya kaka, waɗannan ɗan ɗasa ɗan ɗasan rigunan don Allah ai a ina Big Bro ya so muku? Wayo Allah!" Haƙoranta a buɗe Falmata ta fara bata labarin shagon da suka je. A ƙarshe ta zame ɗan kwalinta baƙi sidik ɗin gashin ta mai cika da tsawo tare da kauri ya bayyana. Kin ga ma har kai sai da aka wanke mana." Ta ɗora da tambayar, "Kin ga takalman da ya saya mana ko? Su ma masu kyau, amma ni dai kamar ba zan iya sawa ba, da na gwada su na ji sun mini tudu." "Haba, za ki iya sawa mana Fatima, kuma wallahi ba ƙaramin kyau zaki ba. Wane ne naki ya kaka, wane ne na Fatima?"
Ware mata su tai, Rahima ta ci gaba da santin kyan kayan. A ƙarshe ta yi alkawarin taya su kwalliya tare da shiryawa, inda har ta zaɓar musu waɗannan dogayen riguna a matsayin kayan da za su sa a gobe da yamma, daidai lokacin da za a fara gudanar da wushe-wushe a ɗora da sanya lalle. Ɗaya ledar ta jawo ta cire musu shawarman da take ciki, naɗi uku, kowace ta ɗau ɗaya, suka fara ci suna 'yar hirarsu har zuwa lokacin da bacci ya ɗauke su. Misalin ƙarfe 11 na dare Alhamis Biya Muradi Yusuf ya samu shigowa cikin gari ƙarƙashin umarnin da ya samu daga babban headquarters su da ke can Niamey, inda aka bashi awanni 48 akan ya je ya uzurin da ya taso masa na gauga, kamar yadda ya shaida musu ya dawo. Ya shaida musu ya dawo. Shi ya tuko kansa ya keto dandazon da suke da matuƙar hatsari saboda 'yan tawayen Boko Haram da suka yi bigiri a cikinsa. A daren ya so ya je ya ganta har ma su tattauna cikin awanni 40 ɗin da yake da damar su yake sa ran zai iya fara gyara ɓarnar da ya tafka. Wannan idan ya samu haɗin kan yarinyar, yana sa ran zai wanke haƙƙinta da ya ɗauka ya ci gaba da istighfari. Sai dai yanda garin ya ɗau shiru ya sanya shi barin tafiyar zuwa gobe da safe, ta yadda ko da bai same ta ba kai tsaye zai iya samun abokan hulɗarta wanda su kuma kai tsaye za su sada shi da ita ba tare da wata wahala ba. Da wannan tunani ya samarwa da kansa wurin kwana a hotel ɗin da ya saba zama a lokacin da yake sintiri a garin. Tsabar jin daɗin baccin suya kaka ba su suka farka ba sai ƙarfe 8 da 'yan mintoci. Hanzarin yin sallah suka yi suna dariyar makararsu. Duk yanda Rahima ta so da su yi wanka a ban ɗakin da ke cikin ɗakin nasa, ƙin shiga ɗakin suka yi. Ya kaka ta turje ta ce iyakar su falo nan inda suka kwana, ba za su shiga masa har uwar ɗaki ba. Cikin zuciyarta tana gargaɗin kanta akan su kiyaye zarmewa da yawa. A gurguje Rahima ta kimtsa masa falon, ya kaka tana taya ta suka kimtsa falon tsaf tamkar yadda suka same shi. Rahima ta musu umarni da su bar kayayyakin nasu a ɗakin tun da nan ɗin yau ma za su ƙara kwana. Tana sanya makulli tana rufe ƙofar falon nasa, kiransa ya shigo wayarta. "Big bro, ina kwana?" "Lafiya ƙalau Rahima, kun tashi lafiya ne?" "Mun tashi big bro, ga mu nan ma muna shirin fitowa, ina rufe ƙofar ɗakin ne." "Ki bar ƙofar a buɗe, ga nan zuwa, ku jira ni." "To," ta ce tana sauke wayar daga kunnenta. A shiryensa yake tsaf cikin ƙananan kayan da suka amshi matsakaicin jikinsa. Fuskarsa babu walwala sosai. Bayan ya amsa gaisuwar da suke mishi ya ce, "Ina za ku fita ku je da wuri haka? Ku koma ku zauna a ciki har zuwa lokacin da za a kammala abin breakfast, sai Rahima ta karɓo maku." Ba wani wuri za mu ba yaya, dokta, za mu shiga ciki ko da aiki mu taya su." "Ke da ba isasshiyar lafiya ce da ke ba, shine zaki aiki? Akwai masu aiki, ki kula da lafiyarki, ku koma ciki ku zauna, ban yadda ku fita daga nan ba." "Big bro, amma ni zan iya shiga ciki ko? Saboda kaga sarkin surutu." "Ke za ki iya tafiyar ki, amma ki bar musu makullan a hannunsu. Idan an yi girki ki kawo musu, ban yadda ki ɗebo gayyar ƙawayenki ba, ki kiyaye." "To big bro," ta amsa tana jiran ta ji ya jero wasu ya kaka sharuɗan kula masa da ɗakinsa. Ga mamakinta sai gani ta yi ya juya ya yi tafiyarsa. Da sassarfa ya isa ga motarsa ya buɗe ya shiga ya ja, yana mai barin harabar gidan ya nufi gidan da mahaifiyarsa ta yi matsuguni cikinsa. Zuciyarsa sam sam babu daɗi saboda saƙon da yake ɗauke da shi akan harshensa zuwa ga mahaifiyarsa ba mai daɗi ba ne. Ya rasa mai zai sauya wa mahaifinsu ra'ayi bayan wahalar da ya sha kwana da kwanaki wurin roƙonsa akan ya amince mahaifiyarsu ta tako gida a yi bikin Zainab ɗin tare da ita. Da ƙyar ya samu nasarar shawo kansa ya amince da ta zo ta yi kwana 2 a kammala biki ta koma. Sai dai a daren jiya ya sake birkice masa akan rashin amincewar zuwan ta gidan, har ma ya yi ikirarin idan har ya samu labarin ta zo zai yi mummunan saba mata. Fir ya ƙi saurararsa, ya ƙi yadda da duk wasu kalaman rarrashi da yake nufin yi masa. Ya san mahaifiyarsu mai tarin laifuffuka ce, amma ƙwarai yanda mahaifinsu yake nisanta su da ita yana matuƙar damunsa. Komai lalacewar uwa uwa ce, ba a sauyawa tuwo suna. Da wannan tunanin ya ƙaraso unguwar gami da karya kan motarsa Ya gangara kamar yadda yake a koyaushe. Unguwar cike take da yara ƙanana suna ta dawurwura a kan hanya. Wasunsu ko wando babu, bare takalmi a kafafunsu, batun wanka daman babu shi. Hakan yasa yake tuka motar sannu a hankali, yana sakin hon lokaci-lokaci saboda yaran da suke kara kaina ba sa ko tsoron mota. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan wurin, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.